Shegiya, kin san lunguna lunguna, yanzu wa zai ce da mutum a nan?
Wa ya sani?
Ke, Delu, za ki ci ubanki in biki buɗe fuskar ki kin yi abin da ya kamata ba.
Salamu alaikum.
Buɗe fuskar ki ya gane ki da kyau mana.
Salamu alaikum, ba ke kike zuwa ki shiga ba kina salamu alaikum.
Iye.
Zubi, ke ce? Dama na gaya miki ai, duk inda kika je ma za ki dawo. Wani abu da ba kan mu farau ba? Ki tsaya ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki, ki bar arziki a mazaunin shi.
Kai durin waƙa. Kai ke munafiki.
Subhanallah.
Ka ga mutum Ubanta ne da ubanka.
Su waye wannan kuma? Subhanallah. Na yi ba.
Durin waƙa.
Ayi haƙuri.
Ka kabura wa ‘yata ciki ka rinka ina wuni baba, ina na ga wunin. To billahi da ji kaf kotun da take garin nan ban ga abin da zai sa in janye ƙara.
Wane ne shi wannan ana tambayar ki kina
Alhamdulillah.
Ubanki.
Ba kar ka takura ta baba.
Ke buɗe mun fuskar ki.
Waye shi?
Shine wannan ko? Shine wizi din?
Assalamu alaikum. Tsaya, ai abin ba na tada hankali ba ne baba.
Wallahi na ma shayi.
Kwantar da hankali, kwantar da hankalinka.
Laliban wuka a gidan nan.
Kwantar da hankalinka, magana zani.
Ya dai tukun malam.
Kai.
Eh.
Ai a tattauna a yi magana.
Kwantar da hankalinku, magana zani.
Dakata ka.
Wannan abun
Waye zan buge ka. Yadda nake a fusace ka zo kana yi ina yi waye kamar mutum da mutum. Ka ga laifin fa da kamar. Ana tumbi ne a he motsi yake. Yaron nan yana kiran sallah yana na'am. Na'am.
Masha Allah, alhamdulillah.
Ka ji ko?
Alhamdulillah. Yanzu al'amarin da zai faru.
Ɗaukan wuka da Allah wallahi na aski.
Baba, tsaya ka ji.
Wallahi sai na
Yanzu abin da zai faru. Wannan ni abin alfahari ne da murna a wurina saboda ni babana sarki ne. Yawwa. Sannan kuma
To ni ba sarake ne da za ka yi min kaburi da ya?
To ai Ai baba, wannan abun alfahari ne mu a wurinmu.
Durin kwaka kai.
Yanzu wannan ɗan, yanzu in na kira mahaifina ya san da cewa an samu wannan ɗan, ba zai taɓa yarda wani abu ya same shi ba.
A haka.
Abin da ya san zai same shi ma ba zai ba ya bari. Yawwa. Saboda yanzu haka albishirinka baba.
Me yake nufi kenan?
Wannan Wannan rabo da ka gani.
Dakata. Eh.
Baba, mai addu'a in Allah ya sa namiji ne.
Eh.
To kai kana da miliyan 10. What? Uwar zan baka miliyan 5. In kuma Allah ya sa
Kin san arziki wani zubin tako shi ake yi. Wallahi tallahi. To.
Sai kuma in kuma Allah ya sa mace aka samu.
Eh.
To Allah da ita uwar ya zan bata naira miliyan 10.
Eh. Ke Nawa za ka ban?
Mace ne ma.
Miliyan 5. In namiji ne kai zan baka naira miliyan 10. Ita uwar ya za a bata naira miliyan 5.
A namiji ne ma. In kuma yan biyu ne.
Mace ce ko?
Amma kuma in kuka takura ta da matsin nan da duka da waye, in Allah ya sa cikin ya zube fa shi
A bakin ka ya ɗibi ɗanyen kashi.
Yi shiru.
Ai wannan Ke dakata.
Mace ce.
In ma har samun matsala aka yi ya ɓare tunda kana kusa kuma jininku ya zo group A, group B, ai babu matsala ko ba?
A ina ko matsala, musamman za a haifo ya mace.
Ka ce kai sarki ne.
Sannan kuma albishirinka baba.
Goro.
Wannan yaro tun daga rana mai kamata yau.
Na'am. Na'am.
Eh?
Na'am.
1 ga watan August.
Eh.
Tun daga rana mai kamata yau zan fara mai albashi a duniya.
Na'am. A sarki.
Yawwa.
Kai. Dama wani ya ce idan ka haifi mace a 'ya'yanka akwai arziki a tattare, akwai kuma baiwa a tattare.
Sannan a kula da ita.
Kaga wannan abun baiwa ne. Wataƙila ko dangin Yarbawa ne kai.
Kwarai da gaske.
Sai a haɗa da suna da biki. Duka mu yi abun mai.
Suna maina.
To shikenan, yanzu za ku koma ne?
Eh, za mu koma.
To ba komai, bari in lalubo muku wani abu.
Allah ko?
Ita zubin za ku bata nan ko?
A'a, ba matsala ba.
Sai a ban maka ita, musamman dai za ta haihu ya mace.
A'a, ke kake baran min da ɗana.
To ba matsala. A'a, ku bi ta hankali, bari in taka muku. Zubi, jira na a ciki.
Allah sarki.
A ciki. Ai mace ne ma.
Sai an jima.
Mace ce.
Jira na a ciki. Bari in taka musu.
To, kuɗin sai mun je waje.
To, Eh, mu je waje.
Lokaci wannan da kake gani.
Eh.
Sai in ka bata a gabana, wallahi za ta iya jaja mun matsala. Zan dawo da daddaren ansa.
To shi To ba komai.
Ka ce baka ga kuɗin ba. Ka gane?
Eh, ba
Eh, baka ga kuɗin ba, zan dawo da daddaren ansa.
To ba matsala. To shi To ba komai, godiya nake.
Ba a'a, ka ga koma cikin Ke Allah sarki. Ba komai. A kuma ki bari in yi nisa man. Ki hau cire cire.
Karamakallahu.
Malam.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Ya Alhamdulillah.
Barka dai. Madalla. Lafiya lau.
Masha Allah.
Wallahi.
Ni ne bakon honorable da na tare nan bayan gidanka.
Allah sarki.
Ka san da yake muna ɗan harkar siyasa.
To.
So kuma na samu labari aka ce in zo wurin malam, akwai maƙota da waye duka a Wasu gudunmawa dai.
To dakata, a siyasar wane ɓangare kake?
Eh, da yake ka san ni na samu takara na majalisa.
To.
So kuma mai gidanmu sai ya ce mu zo mu same ku manya malamai na unguwa da katai da waye, mu muku bayani akan cewa a ba mu gudunmawa nan jam'iyyar tamu a zaɓe ta sak tun daga sama har ƙasa.
To ni da ba ɗan siyasa ba, ni na zaci fatawa ka zo ka ɗauka, ashe harkar ku ce za ka tsoma ni a ciki.
A akramakallahu.
A'a, a'a, ai kuma tsakanin kai wa talaka aiki fa ba ka zo ka ce i zaɓe ka ba.
Gaskiya ne.
Abin a fili yake a ido, ido na ganin ido.
Eh, akwai kyakkyawan yaƙini, akwai ƙarfin niyya.
Abin da ka girba shi za ka shuka.
Haka ne, muna da ƙarfin niyyar yin ayyukan nan. Muna da ƙarfin niyya.
Gaskiya ne, a haka kuke da ƙarfin niyya.
Eh, muna da ƙarfin niyya. Eh.
Na gode Allah.
To sannan kuma akwai saƙo da shi ainihin mai gidan namu, akwai list na maƙota da za a yi na filin zaɓe.
To,
Da za a kawo ₦2,000 wanda za a ɗan sha ruwa a wanke hannu.
To, bawan Allah, na ga abin naka ya zo da cin mutunci.
Eh, a samu a dangwala nan jam'iyyar.
Ni nan ka ga na ma kalan wanda za ka ba 2,000 ka ce.
Akramakallahu, ai saƙonka daban ne akramakallahu, wannan na mabiyan naka ne.
To duk mabiya na ba wanda bai fi wannan ƙarfin abun ba. Sannan kuma mu ba mu bari zuciyarmu ta mutu ba. Rintsi da jari haka wanda aka kwakwace musu jarika suke ta faɗi tashi su ga sun kai ga samun cin abin da za su ci da iyalinsu, su kai abin da za su dogara da kansu.
Amma malam, kamar nan jihohin nan ai empowerment, duk kowace jiha mun ba da empowerment ɗaya.
Kun taɓa yin empowerment sai ana gobe zaɓe ko sai da aka fara cewa za a fito zaɓe ka ce?
Mutum ɗaya. Muna da ƙarfin niyya akramakallahu. Muna da ƙarfin niyya.
To, Mu ma za mu taimaka muku da ƙarfin niyya. Ba komai. Za mu taimaka muku da ƙarfin niyya.
Ba komai akramakallahu. Saƙon sai
A'a, ba sai ka aikon da komai ba. Da Allah, tunda abu ne na kaga ina da yanci, ka ringa ƙwanƙwasa gida sai ka rinka in na fito sai ka rinka, amma kawai ka rinka buɗe gida kana shigowa sai ka ce ba ku yi boko.
Ai na ga gidan akramakallahu ne, kuma shi malami a wuri ai baban kowa ne. Sanin cewa ma baban kowa ne shi yasa na san zaka ba da umarni da aje a yi musak. Eh, ai jam'iyyar ta musak.
To saboda ni ne supervisor ko kuma ni ne?
A'a, to ai malamai magada annabawa ne. Mutane suna jin maganar ku, shi yasa muka zo mu sa.
To ba komai.
Eh.
Tunda ka faɗi haka, za mu yi ƙoƙari iya abin da kuka aikata a saka muku da abin da kuka yi.
A'a, akwai niyoyi namu, na gaya maka kamar yadda na gaya mahallin shahid, muna da ƙarfin niyya.
Ba ta alkhairi ba ce kuka yi?
Ba ni ba, amma muna da ƙarfin niyya yi. Insha Allah.
Allah sarki. Kaga kai akwai faɗa ba ku yi ba amma Ƙarfin niyya.
Ba mu amma muna da ƙarfin niyya. Eh, muna da ƙarfin niyya.
Allahu akbar.
Kuma ka san innamal a'malu binniyati.
Ni fa bara ka ji, akwai ran da aka kyautata mu.
A wannan gwamnatin tamu.
Eh, a'a, ba ɗan siyasa ba ne.
A to.
Ya ga yadda nake kai da kawowa, ya ga ina zaman tashiya, ina kiran kuma wani fanni daban. Wallahi a tashiya na kira Falaki da Nasi.
Subhanallah.
Maimakon in yi tashiya na rinka kira wasu ayoyi. Ya ce wannan fa ma liman akwai matsala yake. Tun da yake jan musalla tun lokacin Obasanjo. Tiryan tiryan har Laraba ne suke kewaya a bayana.
Eh, ka san
Da na ce wa raddallin, ka ji ana Laraba nan ka ji amin. To ballantana yanzu wallahi abun. So ran nan fa magariba za a yi amma sallar isha na jamu.
Subhanallah.
Saboda yanayin da kuka saka mu.
A haƙuri, muna da ƙarfin niyya ta kyautatawa. Allah ne bai ba da iko ba, amma muna da ƙarfin niyya.
Gaskiya ne.
Insha Allah za a gyara kuma.
Fusata ni kake wallahi.
Za a gyara.
To ba komai.
Niyyar tamu za a duba.
Eh, in na je zan musu bayani niyya kuke da ita ta ƙarfi.
Eh, ba mu din za a duba.
Amma ba ku yi ba.
Ƙarfin niyyar tamu za a duba.
Allah sarki.
Ba komai akramakallahu.
Eh, ƙarfin niyya kuke da ita.
Muna da ƙarfin niyya. Ba mu yin ba, amma muna da ƙarfin niyya ta yi.
Ba ku yi ba.
A duba niyyar tamu. A yi mana da niyyar tamu.
Eh, ba komai. Eh, za a yi dan niyyar naku.
Daga sama har ƙasa malam.
Za a yi da Allah sarki.
Gudunmawa. Eh, to, muna da ƙarfin niyya Eh, muna da ƙarfin niyya.
Ƙarfin niyya kuke da ita. Eh, ba ku yi ba za ku yi. Ƙarfin niyya ko?
Ƙwarai da gaske.
Ba ku yi ba za ku yi.
Eh.
Jam'iyyar taku shekara goma sha nawa kenan.
A, in
Dan kun ci rabon wasu ma.
Eh, wannan takwas da muka yi.
Eh, eh.
Eh? Ka san abu kafin ka gano yanayin.
To bara ka jin gaya maka, ni ba zan yaudare ka. Idan mutum ya yi yadda aka ce constitution akwai karɓa karɓa, tunda kuka yi kuka nuna ƙarfin niyya, to ku bar masu yi ɗin su zo su yi da niyya, su zo su yi mana. Akan madadin ku zo ku ce ku ba ku yi ba kuma kuna sa niyya a cikin abu. Ko baka fahimta ba?
Eh.
Yawwa.
Eh, to.
Sauka lafiya.
Ba komai, na gode.
Eh.
Saƙon sai ka ji na.
A'a, kanka aiko wani
A za a aiko ma akramakallahu. Eh.
An duro kai. Wai ƙarfin niyya ba mu yi ba muna da na buge ka wallahi, banda ina da imani in ba yana rataye ka ba. Ƙarfen nan zan samu in shaƙe wuyanka wallahi in jefa ka ta bayan nan. Duka.